Saboda haka 'yan uwa musulmai, watan Ramadan wata ne na alfarma, watan Ramadan wata ne na 'yan tabayi, watan Ramadan wata ne na rahama. An karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza jaa Ramadanu futtihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidat ash-shaytan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadan ya zo, za a buɗe duk ƙofofin aljanna, sannan za a rufe duka wasu ƙofofin wuta, sannan za a ɗaɗɗaure shaiɗanu. Wannan hadisi ya zo a cikin Muslim, hadisi na 1079, sannan a cikin Bukhari hadisi na 1899. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza dakala shahru ramadana futtihat abwabu sama'i wa ghulliqat abwabun nar wa sulsilatu shaytan. A ruwayar Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadan ya shigo, za a buɗe dukkan ƙofofin sama, sannan za a rufe dukkan ƙofofin wuta, wa sulsilati shaiɗan, sannan kuma za a ɗaɗɗaure duk wasu shaiɗanu. Saboda haka 'yan uwa musulmai, watan Ramadan wata ne na alfarma, watan Ramadan wata ne na 'yan tabayi, watan Ramadan wata ne na rahama. Sharan masallaci ce, karatun Alƙur'ani ne, layinku ne ya yi datti, ka zo ka share, kwata ce, waye, dukkan su nan dai ayyukan alkhairi. Dabino, kuɗi ne kake da shi, ka je ka ɗan siyi dabino, ɗan abinci, ka je ka taimaka waɗanda ba su da shi. Duk abin da ka sani na alkhairi ne kana yi a da ko kuma ba ka yi ma a da, idan watan Ramadan ya zo, idan kana yi ka ƙara, idan kuma ba ka yi ka fara, saboda baka san wanne aiki Allah subhanahu wata'ala zai duba a cikin ayyukanka a wannan wata mai albarka a 'yanta ka ba. Baka san wanne aiki za a duba a baka aljanna ba. Baka san wanne aiki a cikin ayyukan naka sai ga aiki ɗan abin da ka raina ka yi, sai ga Allah ya duba shi ya baka aljanna sanadiyar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duka ƙofofin aljanna, duka ƙofofin rama, ƙofofin sama, duka a buɗe suke idan wannan wata ya shigo. To saboda haka yan uwa musulmai, mu dage da aikin alkhairi a wannan watan. Kada ka zama ɗaya daga cikin waɗanda kawai za su zo su yi azumi, su jira lokacin buɗe baki, su ci abinci kawai, su jira kuma sai gobe. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.